Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Batul, kashi na 35. Kana ganin ta hakan zai rabu da ita? Zan ɗaura masa riba akan abin da aka yanka. Zai amince tunda kuɗi ya fi masa komai. Allah ya baka nasara akan ƙudurinka. Amin. Dan Allah kada zancen ya je kunnen mami ko Hajja, kun ji? Insha Allah yaya ba mai jin sa. Good sister. Hope ki rabu da Imam har zuciyarki? Eh yaya. Au Imam take so ta kwaran nawa? Mama na tuba ai ko Anti Batul. Mama na tuba ai ko Anti Batul? Mama ta kwarki ba za ta taɓa yin abin da za ku yi fushi da ita ba. Bisa kuskure ne ta aikata amma ba za ta kuma ba. Gaskiya ne Fadimatu, ina alfahari da tarbiyyarsu. Allah ya amince tubanta. Idan kun ji ku gaida min da Hajja. Amin, za ta ji mama. Kafin mu baro gidan sai da AA ya sallami duk masu kula da ita da kuɗaɗe masu yawa, sai godiya suke yi. Ya bar mai gadi ne mai kula da flowers kaɗai. Cikin dare na kasa bacci. Ga zazzaɓi da ciwon mara na son dawo min. Amma tunanin da nake ciki na ɗabi'un zuriya su AA ya hana min kulawa da lamarin. Ki kwanta anti, kada ki sanya wa kanki tunani ya zo ki sami babbar asara na bebin mu. Nisha, ki ma biki bacci ba? Mutsu-mutsunki ya tashe ni. Mutsu-mutsunki ya tashe ni. Nisha, da Allah sanar da ni abin da mami ta yi musu da ba su son farin cikinta. Alhaji Mustapha shine mahaifin su mami, Mama Halima da Uncle Alkasim mahaifiyar su Maryama. Alhaji Mustapha shine mahaifin su mami, Mama Halima da Uncle Alkasim. Mahaifiyar su Maryama ta rasu lokacin haihuwar Uncle Alkasim. Bayan rasuwarta da shekara ɗaya ya auro Hajji Asma'u. Lokacin mami na da shekaru 8, Mama Halima 4. Mama Halima 4, Uncle Alkasim 1. Ta riƙe su tamkar ita ce ta haife su, don babu mai cewa matar babansu ce. Allah bai nufe ta da samun haihuwa ba. Har su mami suka zama 'yan mata, sun samu tarbiyya managarciya, amma halinsu ya bambanta da juna. Mami mai sauƙi ce da tarin karamci irin na mahaifinsu da Hajja. Mama Halima mai zafi da iya tijara. Kowaye ba damuwarta ba ce, yayin da Uncle Alkasim ya zama mai kusan halin mami, amma baya da haƙuri musamman akan danginsa. Kowa aka taɓa ko da baya shiri da shi, yanzu ne zai birkice sai ya ɗau mataki. Amma yana da fahimtar lamura da saurin sauka fiye da Mama Halima. Ki ce halinsa sak da AA. Baki ce abin da ta ce ba lokacin da ya birkice zai naɗa min duka? Na ji kam. To photocopying uncle ne ta fannin halayya don ba sa kama da juna. Ni da yaya AA fuskan dangin Abba muka ɗauko, idanuwanmu na mami tare da hasken fata. Yayin da Anti Bilki ta ɗauko mami sak tun daga halayya da komai, hatta voice ɗinta na mami ne. Lokuta da dama in ta yi magana ɗauka ake mami ce. Shi yasa danginmu suka fi ɗora mata ƙahon zuƙa. Allah sarki, Allah ya saka mata. Amin. Ina sauraron ki diya, duk na ƙosa na ji dalilin ki. Ok, yanzu kuwa za ki ji. Ƙanwar mahaifiyar Hajiya tana aure a family ɗin Imam, wacce a family ɗin Imam Mamman, wata zuriya ce mai yawa domin hamshaƙin mai kuɗi ne kuma gashi malami, yana kuma da sarauta a cikin yarensu na Kanuri. Ya yi aure-aure sosai, wasu ya saka, wasu kuma suka rasu. Da haka yake da yawan 'ya'ya. A zamaninsa har ƙurƙura ya yi. To Gwaggo Hauwa ta auri ɗansu amma bata haihu da shi ba. Ana ake hasashen Hajjo ta gado rashin haihuwa. Gwaggo Hauwa mace mai kirki, domin duk da bata haihu ba, ta riƙe ɗoyin kishiyoyinta, sauran marayu da ma wanda iyayensu suka fita. Cikin waɗanda ta riƙe har da su abbanmu, don mahaifiyarsa ta rasu ta bar su na ƙanana. Baba Isa ne babban su sai Abba. Mama Indo ke bi masa. Dukkaninsu rainon Gwaggo Hauwa ne. To a sanadin zuwa da Hajja ke yi da su mami a gaida mahaifiyarta, a nan soyayya mai ƙarfi ya kullu tsakanin mami da Abba. Wanda tun a lokacin Baba Isa ya nuna baƙin cikinsa, har ya ƙaurace wa Gwaggo ya koma cikin sauran 'yan ubansa. Suka so mu cutar da Abba bisa dalili mara tushe. Na sani yana soyayya da ɗiyar mai kuɗin da ya suna a garin Borno da kewayenta. Da yake Abba ya kammala karatunsa kenan, ita kuma mami tana shekara na biyu a jami'a, sai ba a tada magana aurensa ba. Har su Baba Isa, Baba Nuhu, Baba Ismail da sauran yayi da ƙannensa suka yi aure. Kafin a yi bikinsu da mami lokacin ya samu aiki a local government. Kuɗin da mahaifin mami ya kashe lokacin shagalin bikin ya tsone idanuwan su Baba Isa. Domin komai na mami ya zarce da matayensu nesa ba kusa ba. Haka an ba wa Abba gida kyauta domin su zauna.
Amma suka yi ruwa da tsaki suka ce a babban gidansu zai zauna kamar kowa don bai fi su zane ba. Hakan aka yi ta tare a babban gida saboda yanzu su ne manyan masu faɗa a ji, musamman Baba Nuhu wanda ke baza iko ba mai iya ja da shi saboda shi ne babban su. Baki ɗaya kuma shi ne ya gaji sarauta da malinta kakansu Imam Mamman. Zaman mami a cikinsa zama ne na haƙuri domin sun haɗe mata kai, ƙalilan ne suka yi kuka, ƙalilan ne suke kula ta, su ma a ɓoye. Ba ta jin daɗin kowa sai Gwaggo Hauwa da ƙanwar Abba, Mama Indo. Bayan Mama Indo ta yi aure a cikin family ɗin, sai haɗuwar su yi ƙaranci da mami. Ga Gwaggo Hauwa ta rasu da a tsakankanin cikin wannan hali na ba ta jin daɗin kowa sai mijinta wanda ya mayar da ita tamkar ƙwai, baya gajiya da hidima mata ta fannin komai da ya danganci ayyukan gida. Hakan ya janyo suna kiransa bawan mace. Bai taɓa kulawa ba, kullum maganarsa ta yi haƙuri kada ta sanarwa da danginta mutuncin gidansu ya zube. Ta kuma ɓoye komai ga mahaifinta da danginsu, illa Hajjiya da ta kasa ɓoye mawa. Ita ma haƙuri ta bata tare da jaddada mata ta bi umarnin mijinta. Wata rana zai zamo labari. Ta soma laulayin ciki mai wahala, bai jima ba ya fice. Bayan shi ta samu ciki sau biyu yana zubewa. A na uku ne aka gano kishiyoyin ne ke haddasa afkuwar fitar ta hanyar bata wani abu na ta sha ko ta ci. Sai Hajiya ta ɗauke ta akan za ta sha magani. Daga nan bata dawo gidan ba sai ta haifi ɗiyarta ta yi ƙwari, domin tana da wata 3 aka dawo da ita. Misalta miki rayuwar da mami ta samu kanta bayan dawowarta ba mai yiwuwa ba ne ba, domin Hajji ta ce jinsa zai kuma rura wutar tsanarsu a zuciyoyinmu, domin zamanta da su ta kamu da hawan jini. Bayan ta samu sauƙi sai aka kori Abba a aiki ba tare da dalili ba. Faruwa hakan sai mahaifin mami ya ba ta kuɗi ita da Abba domin su soma kasuwanci, tunda dama business ta karanta. Ba ita kaɗai ya bawa kuɗin ba, har da Mama Halima wacce ta yi aure ta auri ɗan Nijar, suna zaune a Niyami. Mahaifin su mami babu ruwansa da aƙidar domin yana Shuwa Arab. Gaba da baya ce su ɗin ɗiyoyinsa za su aura. Inda ka kawo ka nuna kana so zai baka bayan binciken halin mutum. Shi yasa mutane suke jin daɗin mu'amala da shi, babu ruwansa da nuna wariyar launin fata. Mami ta danƙa wa Abba kuɗin da Baba ya bata akan ya haɗa, idan suka yi albarka sai ya maido mata, ta duba abin da za ta yi da su. A take Abba ya tara danginsa ya sanar musu wannan lamari. Ya ƙona musu rai da suka yi kutun kutun aka kore shi aiki domin ya faɗa wuyar rayuwa, ya riƙa zuwa maula wurinsu suna wulaƙanta shi, shine ya samu ɗaukaka a cikin lokaci ƙanƙani na samun dukiya mai yawa haka. Su Baba Isa sun manta Allah baya bacci. Tsofin da suka rage musu kakanni maza biyu mata uku su ne suka nuna farin cikinsu da lamarin, sai kuma Mama Indo. Tsofaffi ne suka sanya a yi saukan Alƙur'ani tare da yin sadaka domin neman hasken Allah a cikin lamarin. Ba a sa ransu ba Baba Isa ba aka yi hakan. Wannan shine mafarin samun ɗaukakan Abba wanda mu ma muke kwasar tabarakinsa. Mami bata kuma samun haihuwa ba sai da Anti Bilki ta cika shekaru 5, sannan ta haifi namiji mai suna Abdulahad. Watansa 2 aka wayi gari ya rasu, wanda kowa ya gansa ya san faizan aka bashi. Amma ba wanda ya isa ya ambata saboda ƙarfin ikon Baba Nuhu, domin ya ƙi yadda a kai shi asibiti domin yin binciken kumfar da aka samu a bakinsa. Faruwar wannan shine dalilin da Abba ya tafi garin Kaduna, ya sai fili ya sanya gini, don mami bata sani ba. Kamfaninsa mai suna Abdulbasit shine ta san da shi a garin. Bayan kammaluwar ginin sai yi wa danginsa sallama akan zai koma Kaduna da zama domin kula da kamfaninsa. Sun so hana shi, amma zuwa lokacin ya fi ƙarfin mulkinsu domin shine mai kuɗin cikinsu. Duk da su ma suna da nasu dukiyar, amma na Abba ya shafe nasu sau ba adadi. Kin ji dalilin dawowar mami garin Kaduna. A can aka haifi yayi Abdulahad. Shine dalilin da mami ke yawan kiransa da son. Wai tana yi wa ɗanta wanda ta rasa alkunya. Domin ba ta taɓa kiran sunan Anti Bilki ba, wacce take nuna mata halin koyin kula saboda gudun maganar mutane. Waɗi ya fara ce, a halin su ba haka suke yi wa nasu ba. Amma dawowarsu Kaduna ta rage tunda babu sa'idinawar ikon Allah. Amma mami ta ga rayuwa. Ai ba su ƙyale ta ba, duk da ta yi nisa da su. Ba ta dai kula su ne saboda mutuncin zuri'ar mijinta, duk da su ɗin ba su san shi ba. Sanda aka haifi yaya sai Abba ya mallaka wa mami kamfaninsa kyauta.
A matsayin kuɗin da ta bashi. Ita kuma ta mai da shi sunan yayi AA. Shine suka taso da masifa wai ta mallake musu ɗan uwa. Abba ya taka musu burki. To baƙin cikin haka yasa suka ƙulla auren Anti Bilkisu da ɗansu Hudu. Babban yaron Baba Nuhu, manufarsu ya yi ta gallaza mata yana kuma amfani da ita wurin tatsar Abba. Sai Allah ya ɗauki rayuwar Abba, bai da rabon ganin wannan kayan takaici. Lokacin ina JS1. Kuka ne ya ƙwace Manisha, tunowa da mahaifinta da ta yi, ta kife saman gado ta ta rerawa. Batul na taya ta, da ƙyar ta yi shiru tana jan numfashi ta dubi Batul. Anti, mami sai da ta kwana 3 ba ta motsa. Anti, mami sai da ta kwana 3 ba ta motsa ba saboda firgicin da na shiga. Ƙarin firgicin kuma tana dab da fita ta kaba, mahaifinta shi ma ya rasu. Ba wanda ya san tana da ciki sai lokacin, domin ko ita ma bata san da shi ba. Duk ɗaukanta firgicin mutuwar Abba ne bai sake ta ba, saboda tana ganin period nata duk wata ta yi ɓari wanda har mun cire rai da rayuwarta saboda wuyar da ta sha yayin fitarsa. Bayan komai ya lafa aka raba gado muka cinye. Duk na abbanmu saboda yayi da yake a namiji na Anti Bilki, mami ta raba biyu ta bata rabi gudun fitina, amma zalumin mijinta ya karɓe ya cinye. Ta dawo bata da komai. Business ɗin da ta soma ya tsaya wa mami, ta kuma bata wasu ya cinye. Shi da take ƙarasawa sai daina ciyar da ita. Da ba ta haihu ba, domin shi irin mazan nan ne marasa ƙaunar 'ya'ya, rayuwar horewa ya saka wa gaba. Duk ya takura ta da jarabarsa, dan ma tana da jiki mai kyau, ai da tuni ta tsufa. Cikin haka suka ruro wuta, wai ta ba su dukiyar mu su riƙe mana, tunda ita ma ta ci gadon nata mahaifin. Wannan batu ne tun zara mami ta fito na fito da su, har ya so kai su gaban alƙali. Ganin ta fi su gaskiya suka janye tare da yanke hulɗa da ita baki ɗaya. Amma ita bata biye musu ba, tana zuwa duk in ta so, domin yanzu ta fi gaban ta jarar su, kuma ta nuna mana da mu zumunci da mu, domin sannan kuma ta nuna mana mu zumunci da su, domin da uba ake ado ba da uwa ba. Kuma tana hidima da su domin suna neman kuɗaɗe a wurinta. In hidimar bikin ɗiyoyinsu ya tashi sai su fake waya dukiyar ɗan uwansu ne, amma da bikin ku ya tashi ko taro babu wanda ya ba, ko taro babu wanda ya bata, ko zuwa basi ba. Baba Isa da Baba Nuhu su ma ganin ƙwam shine ya kawo su. Kin ji labarin da Hajji ta bani, wanda wasu daga ciki na sani, amma zaman mami cikin zuri'a ne ban sani ba sai a jiya. Wanda ya sa dole na gaba da yayi Iman, ko da ko san sa zai zama ajali na. Da kyau my dear, wannan ya nuna kina kishin martaban mami. Ni ma jin labarin sai na ji tsanar su. Hakika sun cika butulu marasa kunya. Wallahi na tausaya wa mami rayuwar da ta yi da su. Ai biki san marasa kunya ba. Wai a haka suke son yayi ya auri ɗiyoyinsu har biyu. Dariya ne cikin danne wani lamari da ya taso min. Kina dariya ko anti? Baki san kaidin su ba ne. Ni nan da kike gani na suna gwada min don muna tare da su a school biyu, course ɗin mu ɗaya. Amma ba sa min magana sai ya zama dole. Duk da kamannin mu ɗaya, na san suna yi min zagon ƙasa akan masoyana masu nuna min ƙauna da aure. Da yake ba sa gabana, ban damu ba. Ko yayi Imam na soma ƙaunarsa ne saboda yana ƙare Ko yayi Imam na soma ƙaunarsa ne saboda yana kare min ɓata garin malamai da samari masu son ɓata rayuwar ɗalibai. Domin shi ɗin lakca ne a makaranta, ana kuma shakkarsa don ɗabi'unsa na nuna isa da mulki tamkar yayi AA yake. Anya Nisha, zuciyarki ta rabu da Imam kuwa? Anti, ba zan amsa miki ba, saboda rabuwa da masoyi abu ne mai wahala. Amma na tabbatar wa zuciyata za ta yadda na aure shi. Ba ta yadda na aure shi ba, ko da ko ajali na su Baba Isa za su yi. Ba ma za a yi hakan ba diya. Insha Allah kin rabu da shi kenan cikin salama. Yana kira na fa anti, bana ɗauka ne. Kuma yau na amshi wayar ƙanwarsa Farida. Tana faɗa min wai ba ta da lafiya in zo in duba shi. To fa ai sai ki je ɗin ko? Tora baki tai na sanya dariya. Anti Batul, kin mai da ni abar tsokanarki. Ba haka ba ne Nisha. Abin da nake so da ke shine ki jajirce ko me zai yi miki na kalaman daɗin baki kada ki yi rauni. Kalma ɗaya zai raba ki da shi ita ce karatunki ne a gabanki ba soyayya ba. Kin ga da irin da kin kammala ki koma Kaduna ido da kunya ya biyo ki gaban mami. Shikenan Anti Batul, a hakan zan Shikenan Anti Batul, akan hakan zan fake. Very good. Wai shin ita Mom Twins Bata zo biki bane ba da ban ganta ba? Sakarin ya hana ta zuwa. Wai tunda bikin a munafunci aka shirya shi, ba a sanar da su ba sai ana saura kwana 2. Don haka ba a ɗauke su a bakin komai ba. Allah ya shirya shi, amma baya da ɗa'a sam, bai dace ya faɗa mami haka ba. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Assalamu alaikum.